Garin Kibiya a yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kibiya a Yau. Shirin Kibiya a Yau shiri ne da yake duba muhimman abubuwan da suka shafi ci gaban wannan ƙaramar hukuma tamu. A wani ɓangaren ma yakan duba tasgado ko kuma in ce ƙalubale da wannan ƙaramar hukuma tamu ke fuskanta a wasu al'amuran da suka shafi a fannin ci gaban rayuwa. A yau shirin namu ya leƙa babbar cibiyar addinin Musulunci ta ƙaramar hukumar Kibiya, inda wato ƙungiyar nan ta 2018 Kibiya Student Association, wato TEXA, ta shirya gasar Spelling Bee Competition ga ɗalibai 'yan Junior Secondary School, haɗi da kuma ba da tallafin kayan karatu ga wasu daga cikin makarantun ƙaramar hukumar Kibiya. Taron, wanda ya samu halartar uban ƙasa hakimin Kibiya, Sarkin Shanun Rano, Alhaji Sunusi Abubakar Ila, da kuma shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Alkasim Abdullahi Shike, da ma sauran muƙarraban gwamnati, kama daga sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya da kuma a darakta a fannin lafiya da sauransu. A wani ɓangaren kuwa, shi ma mai girma Honorable Mai Fada Bello Kibiya, wanda shi ne a shugaba ko kuma in ce permanent member one a Kano State Pension Fund, shi ma ya samu halartar wannan taro, tare da shi kansa wato Education Secretary, wato Malam Haruna Bala.
Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma ɗalibai sai ku ƙara dagewa, domin wannan abun ya ba da matuƙar ban sha'awa kuma a gaban duka jagororin wannan ƙaramar hukuma. So alhamdulillah, Allah ya ƙaro mana irin waɗannan ƙungiyoyi za su dinga zagu.
A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Shanun Rano, hakimin Kibiya, Alhaji Sunusi Abubakar Ila, ya yaba wa ɗaliban da suka kasance a cikin wannan gasa, inda ya bayyana hakan a matsayin wata nasara babba ga ƙaramar hukumar Kibiya da ma jihar Kano baki ɗaya.
Ba abin da za mu ce da wannan ƙungiya sai dai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. A shigowar mu wannan ɗakin taro, mun ga abubuwa da suka burge mu, suka ba mu sha'awa, wanda abubuwan sun tabbatar mana da cewar koyarwar da malamai suke yi a cikin ajujuwa na sauran makarantunmu, ana koyarwar da ta dace a kan 'ya'yanmu ɗalibai. Saboda mun ga duk irin questions ɗin da aka yi wa waɗannan ɗalibai da tambaya na wannan spelling da aka yi musu, kowanne sun yi ƙoƙari sun ba da amsa daidai da tambayar da aka yi musu. To wannan alhamdulillahi ya nuna mana cewar ko da za mu tafi gasa ta ƙasa ba ma ta jiha ba, to in Allah ya so ya yarda, ba ma tunanin wani abu, za mu ci wannan gasa insha Allah.
Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, wato Honorable Alkasim Abdullahi Shike, ya yaba wa ɗaliban da suka shirya wannan al'amari, kana kuma ya jinjina musu bisa wato irin namijin ƙoƙarin da suka yi domin ganin su ma sun ba da tasu gudunmawar wajen ci gaban ilimi a ƙaramar hukumar ta Kibiya. Daga ƙarshe ya yi kira ga ƙungiyoyin ɗaliban, musamman ma wato uwar ƙungiya, wato ta Kiloksa National Body, da su yi koyi da irin abin da wannan ƙungiya take yi, musamman ma ganin yadda cewa zaɓe na fitar da shugabanci ma ya gagari wato ƙungiyar.
Ni zan yaba wa ita wannan ƙungiya ne da ta shirya wannan program. Abin da ya ban sha'awa shine waɗanda suka shirya ɗin nan har suka yi tunanin su kashe 'yan kuɗaɗen da suka kashe don su ga sun taimaka wa ɗalibai, sun taimaka wa ilimi a ƙaramar hukumar Kibiya. In muka kallace su, za mu ga da yawa a cikinsu ƙalilan ne in ma akwai wanda suke aikin gwamnati suke ɗauka albashi. Ƙalilan ne waɗanda suke da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, ko ba masu kuɗi ba ne ko masu dukiya. Da haka shi taimako abin da yake nema shine zuciya, ba dukiya ba. Inda dukiya ce, da waɗanda za su shirya wannan su sai waɗannan kayan su raba, da ba waɗannan ba ne waɗanda suka shirya ɗin a yanzu. So ina yaba musu.
Ina yaba musu, kuma muna ƙara kira ga sauran al'umma cewa zamani ya canja, duniya ta canja. Duk wanda zai tsaya ya dogara da cewar ba zai tsaya ya motsa ba, ya taimaka a kansa, ya taimaka na ƙasa da shi, to wannan society din zai zama shine koma baya. Society din da yake kullum a gaba-gaba shine wanda baya dogara da gwamnati, baya dogara da sai an yi ma. Kowa ya dogara da cewar zai iya nema wa kansa, kamar inda masu jawabi na baya suka faɗa. Waɗanda kuma Allah ya ɗaga su suka fi na ƙasa, su kuma kullum tunaninsu ya zama ya za su taimaka wa waɗanda suke ƙasa da su, kamar inda 'yan waɗannan ƙungiya suke tunanin su taimaka wa waɗanda suke ƙasa da su. To cikin yardar Ubangiji su ma mun san Allah zai taimaka musu in Allah yarda. So abun koyin shine kuma daga sanda kuka zama sai ku ƙirƙiri wata ƙungiyar, kuma ku sa mata wata shekarar, ko shekarar da kuka gama sakandare ɗin ko ta firamare, kuma ku sa irin wannan ƙungiyar, irin yadda ake muku ɗin nan kuma ku yi. Idan society ɗin ya tafi a haka, to Allah kaɗai ya san iya ci gaban da za a samu na ilimi a wannan ƙaramar hukuma. Kuma ta wannan hanyar ce wannan ƙaramar hukuma za ta ci gaba da riƙe kambun da ta yi suna da shi a baya, wadda duk baya sanda ake wannan ana kiran Kibiya birnin ilimi, wadda kowa ya san wannan a baya. Amma yanzu wani yanayi, wata gaba ta zo, mutane da yawa waɗanda da muke suke ƙasa mu sun zo sun zama suna saman mu. To akwai buƙatar matasa waɗanda suke gabar da za su yi ya kasance suna irin waɗannan abubuwan. So wannan ƙungiya ga ta local government ce, na ji daɗi ko ba komai za ta zaburar da babban ƙungiyar ta Kilopsa. Ita ce dai babban ƙungiya ta local government ko? Wadda zaɓe ya gagare su, su haɗa kan su yi zaɓe ma su ciyar da ƙaramar hukumar gaba ya gagara. To wannan ƙungiyar ta zama kishiya gare ta zaburar da su dan ya kasance ta irin wannan ƙungiyoyin, ta irin wannan ci gaban an zo an samu mun sake da.
Shi kuwa Honorable Mai Fada Bello Kibiya kira ya yi ga ilahirin kafatanin ƙungiyoyin ɗalibai na ƙaramar hukumar Kibiya da su yi koyi da abin da wannan ƙungiya take shiryawa domin ganin an ɗora yara a turbar da ta dace. Inda daga ƙarshe ya yi kira ga wato kafatanin ilahirin ɗalibai da su sa a ransu cewa za su yi karatun ne ba wai domin samun aikin gwamnati ba. A cewarsa, aikin gwamnati a wannan lokacin aiki ne da ka iya kasancewa abin tsoro, sakamakon yadda wasu ke gama aikin ma ba tare da samun wata madafa ba.
Ba ka da abu ka bayar da shi. Don haka mafifitan waɗanda za su ba da gudunmawa a rayuwar al'umma shine masu ilimi. Don haka ku dage wajen harkar karatunku, kuma kamar yadda mai wannan kasidar ya faɗa, a Muhammad Madaki, ba dan aikin gwamnati ake yin karatu ba. Karatun boko da karatun addini ba wai don ka samu aikin gwamnati ba. Domin yanzu aikin gwamnati ma in gaya muku abun tsoro ne. Gashi nan da yawa an gama aikin gwamnati. Kun san ai ma'aikatar da nake a halin yanzu ko? Ma'aikatar fansho. Akwai dubbai wayanda sun gama aikin gwamnati, abin da suka dogara da shi a rayuwarsu in sun gama aikin gwamnati a ba su haƙƙinsu sannan su ɗora rayuwa. Haƙƙinsu ya maƙale. Kuma babu tunanin ranar da za a samu. Ana nan ana ta ƙoƙari, ana ta addu'a. Saboda haka aikin gwamnati ba abin sha'awa ba ne ba. Ka dage wajen ilimi, ka fahimci abin da ka sa a gaba, kuma ka san ina ka sa a gaba. Likita kake so ka zama, to ka dage wajen neman ilimin da za ka zama likita. A'a, so kake yi ka iya kafintri, ko so kake yi ka duba wata sana'a, abin da kake kallon ƙwaƙwalwarka tana iya fahimta, ka mai da hankali a kai, ka duba kuma a rayuwar me kake sha'awa, to ka mai da hankali a kai da gaske. Amma kar kai tunanin cewar ka gama karatu za ka yi aikin gwamnati. Kada kowannen ku isa wannan abin a ransa. In Allah ya kaddara za ka yi aikin gwamnati ya zo ma, fa ni'ima. In Allah bai kaddara ba, daman can baka sa a ka ba. Ina jan hankalinku akan wannan, domin mun san halin da ake ciki a halin yanzu. Saboda haka ina kira a gare ku akan wayannan abubuwa guda biyu: sanya rai akan cewar za ka taimaka wa al'umma, ta ina kuma za ka taimaka, kamar yadda wayannan a tsofaffin ɗalibai suke yi. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka ɗora tunaninka da yadda rayuwarka za ta kasance bayan karatu, ka tsaya da ƙafarka, ba lallai aikin gwamnati ba. Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka.
A nasa jawabin, Sakataren Ilimi na ƙaramar hukumar Kibiya, Malam Haruna Bala, yabawa Honorable Alkasim Abdullahi Shike bisa yadda yake jajircewa domin ganin an sami ilimi mai inganci a ƙaramar hukumar Kibiya, inda ya bayyana cewa bisa wannan wato abin alkhairi da Honorable Alkasim Abdullahi Shike yi nema suka ga ya dace su sami wani hall a wato makarantar Coexist Kibiya su laƙaba masa sunan Honorable Alkasim Abdullahi Shike.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، أما بعد. A gurguje, a mai girma shugaban karamar hukumar Kibiya, Honorable Alkasim Abdullahi Shike, mai girma Honorable Mai Fada Bello Kibiya, permanent member na hukumar Benshi, mai girma a sarkin shanun Rano, hakimin Kibiya, mai girma sakataren karamar hukuma a wani Sabiu, Kansila Health, a sauran daraktoci da advisors da suke nan wuri, stakeholders na ɓangaren ilimi, ƙungiyoyin ɗalibai, a wakilcin iyayen yara, 'yan sanda ko securities, da kuma ɗalibai waɗanda suka zo domin fafatawa, sauran ɗalibai da suka rako su wannan muhimmin taro, assalamu alaikum. Saboda ƙurewar lokaci, abin da zan ce wa ɗalibai da kuma malamai shine today is a day of judgment. Yau ranar kiyama ce. Abin da yasa na ce today is a day of judgment shine malami ya koyar, yana ganin abin da ya koyar. An koyar ma ka koya, kuma gashi ana tambayar ka, in ka kasa ka auna kanka, malami ya auna kansa. Saboda haka muna kira gare ku malamai da ɗalibai, ku dage. Wannan duk abin da muka samu na yabo cewar ɗaliban nan sun yi mai kyau, to muna addu'a Allah ya saka da alheri. Abu na biyu shi ne duk abin da ka sani yana da foundation, wato yana da asali. Malam Alkasim Abdullahi a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma malamin makaranta ne. Malam, ga abin da ka dasa yana fitowa, kuma insha Allahu muna nan tare da kai, kana nan tare da mu. Kamar inda nake faɗa a kullum, duk abin da muka yi wa shugaban ƙaramar hukuma na karramawa a harkar ilimi, wallahi ba mu yi don son zuciya ba, mun yi don gaske, mun yi kuma don ya dace. Saboda haka muna nan tare da kai. Allah Ubangiji ya ƙara jagoranci. Shugabannin da suka zo suka shirya wannan muhimmin taro, Allah ya musu albarka. Jaki ya haihu ya raya kaya. Kwana 2 da suka wuce, saboda irin gudunmuwar da Malam Alkasim Abdullahi shi ke yake baiwa ilimi, muka samu wani katafaren hall a Coexist, muka sa masa suna Honorable Alkasim Abdullahi Shike Hall. Saboda haka wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne.
Bayan idar da taron ne muka tattauna da shugaban wannan ƙungiya, wato Comrade Umar Ado Kibiya, inda ya bayyana mana yadda wato a al'amuran ƙungiyar suke tafiya. A mai sauraro, kai tsaye daga nan cibiyar addinin Musulunci, wato Islamic Center Kibiya, inda ƙungiyar nan ta a 2018 Kibiya Student Association take gabatar da gasar Spelling Bee Competition ga ɗalibai na Junior Secondary School, haɗi da kuma ba da tallafin karatu, a kayan karatu kama daga school chalk da kuma uniform ga ɗalibai da kuma rajista ga su a hukumar wannan makarantu. Kai tsaye na samu tattaunawa da shugaban wannan ƙungiya, inda zai bayyana mana yadda wato al'amuran wannan ƙungiya suke daga bakinsa. Da farko dai, mai sauraro su sanin cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Umar Adam Muhammad, ni ne shugaban wannan ƙungiya ta 2018 Kibiya Student Association.
A to Malam Umar, ko yaya ka ga yadda wannan taro ya wakana a wannan rana?
To alhamdulillahi, gaskiya ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ba mu nasara na gudanar da wannan taro da muka yi, alhamdulillah. Kuma na ji daɗi sosai bisa 'yan uwa da suka ba mu haɗin kai da kuma Ƙwarin gwiwar yin wannan taro. Alhamdulillah, taro ya kammala successfully, babu wata matsala insha Allah.
Wannan taro da kuma gasa da kuka shirya, shin shine karo na farko da wannan ƙungiya taku ta shirya, ko kuma a'a, akwai wasu abubuwan da a baya kuka yi?
A'a, gaskiya ƙungiya ba wannan shine karo farko na shirya tarurruka ba. Akwai tarurruka da ta shirya a baya da yawa, kamar haɗa gasar ta quiz da a tsakanin ɗalibai, da kuma voluntary teaching, da kuma sauran aikace-aikace dai da dama waɗanda lokaci duk ba zai bari a faɗe su ba. Wai wannan ne lokacin farko ba. Dan gaskiya mun ɗau shekaru muna aikace-aikace a wannan ƙungiya insha Allah.
Gaskiya ne. To, a kasancewar idan na fuskance ka, waɗannan abubuwa shine ma makasudin da ya sa aka kafa wannan ƙungiya kenan?
A ƙwarai kuwa, wannan shine maƙasudi, saboda tun daga motto ɗin ƙungiya, Educational Progression and Mutual Benefits. Kuma muna da aims, muna da objective namu. Duka mu dai mu ga cewa mun tallafa wa ɗalibai ta ɓangarori da dama. Wannan shine burinmu a wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah muna samun nasarori a kai sosai gaskiya.
Gaskiya ne. A matsayin ku na ƙungiyar ɗalibai, ko me ya ja hankalin ku kuka ga ya kamata a ce kun ba da tallafi ga waɗannan makarantu da kuma su ɗalibai na wannan uniform da kuka raba?
Yauwa, to gaskiya saboda ɗalibanmu da muka tura makarantu suna voluntary teaching, su suke kawo mana rahoton cewa ga irin matsaltsalu na makarantu. Akwai matsalar chalk, akwai matsalar irin su rijista ɗin nan, sannan akwai matsalar uniform ga su yara. Za ka ga yaro ya zo jikinsa daƙa-daƙa haka, kayansa ya yayyage can ya kece can, an yi mawutin, an yi menene. To idan suka bincika sosai sai su ga cewa wannan yaron da ya haka ba shi da ƙarfi, wataƙila iyayensa ba su da ƙarfi kuma marayu ne. To shine suka ɗan kawo mana wannan rahoto, sai muka ga a wannan ƙungiya tamu ta 2018 Kibiya Student Association, wacce aka fi sani da TEXA, me ya kamata mu yi akan wannan lamari. Shine muka ga ya kamata mu ɗauki wasu daga cikin waɗannan ɗalibai marasa ƙarfi ko kuma marayu, mu taimaka musu, mu ɗinka musu wannan uniforms. Ƙungiya ta samar da wannan yadika, aka samu aka ɗinka shi, insha Allahu yanzu shine ake ɗan rarraba musu. Sannan akwai chalk shi ma ɓangaren za ka ga malamai su suke siyan chalk a makarantu, saboda an ce free education, to amma kuma gaskiya gwamnati bata fiya ba da irin waɗannan kayayyaki ba. Za ka ga dole malamai suna siyan irin wannan. To muka ga ya kamata a ce mu mun tallafa a wannan ɓangare da kuma rijista, duka dai muka providing ɗinsu a wannan makarantu.
Ƙungiyoyi da dama da kuma shi kansa shugaban ƙaramar hukumar Kibiya sun yaba wannan ƙungiya taku. Ko ya ka ji game da irin waɗannan abubuwa, sannan kuma a wanne irin kira za ka yi ga sauran ƙungiyoyi na ɗalibai irin naku da ke wannan ƙaramar hukuma?
To alhamdulillah, duk inda aka ce an yabe ka to dole za ka ji daɗi. Gaskiya mun ji daɗi sosai bisa yabon da aka yi mana. Kuma ina kira ga ƙungiyoyi musamman na ɗalibai da su dage su tsaya tsayin daka wajen taimakawa ƙannenmu ɗalibai. Saboda su ma idan suka taso su taimakawa ƙannensu, sai ka ga abin ya faɗo har kan 'ya'yayenmu, ya zama cewa ana taimaka musu. Through waɗannan ƙungiyoyi za mu samu dama mu dinga gina ilimi mai ƙwari a ƙaramar hukuma da kuma sauran zagayen gurare. To don Allah dai dukkanin ƙungiyoyi su dage su tsaya tsayin daka wajen taimakawa ɗalibai, hakan yana da amfani sosai. Daidai gwargwado abin da za ka iya dai ka tashi ka taimaka. Wannan shine kirana ga ƙungiyoyi insha Allahu.
To daga ƙarshe, ko akwai wani hoɓɓasa ko kuma fata da kake yi wa ɗalibai ko kuma in ce a ƙungiyoyin ɗalibai na ƙaramar hukumar Kibiya?
To alhamdulillah, gaskiya ina fatan ya zama da cewa a ƙaramar hukumar Kibiya mun samu jajirtattun ɗalibai waɗanda za su shiga ko'ina a yi gwagwarmaya da su. Kuma ta hanyar shirya wannan competition shine nan za a samu irin waɗannan jajirtattun ɗalibai. Saboda za ka ga wani sa'in a gaban taro mutum in an ce tashi magana ba zai iya ba. Amma idan insha Allahu ana shirya irin wannan, to za ka ga mutum duk inda ije gogagge ne shi, zai iya magana a ko'ina. Ba inda zai ji, duk inda aka je aka ɗauke shi zai kare wa ƙaramar hukumar mu, za ka ga insha Allahu ya ba da gudunmawa sosai. Wannan shine fata na akan ɗalibai, ya zama da cewa mun samu ɗalibai jajirtattu waɗanda za su dinga riƙe mana ƙaramar hukumar Kibiya ko da bayan mu ma mun tafi. Saboda rayuwa tafiya take. Idan waɗannan sun shuɗe, wasu ne za su shigo. Ya zama da cewa idan generation ɗinsu ya zo, ya zama da cewa an samar da ɗalibai masu kyau waɗanda za su dinga tafiyar da ƙaramar hukumar Kibiya inda ya dace.
Za mu iya sanin cikakken sunanka?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nasiru Imam Umar, ni ne financial secretary na wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya taku ta sha yabo daga hannun matasa, kama daga ɗalibai, matasa da ma sauran ƙungiyoyin ɗalibai a ƙaramar hukumar Kibiya. Ko za ka iya bayyana me silar wannan ci gaba da ƙungiyar ku take samu wajen shirya abubuwa tare kuma da kawo ci gaba a fannin ilimi na ƙaramar hukumar Kibiya?
To alhamdulillah, kamar yadda aka yi jawabin yabo daga sauran ƙungiyoyi da sauran al'umma gabaki ɗaya, gaskiya ne, domin duk abin da ka shirya ka taimaki al'umma ko ka taimaki society ko ka taimaki marayu da sauransu, to insha Allah za ka sami yabo da jinjina tun a nan duniya har izuwa kuma gobe ranar alƙiyama in Allah ya kai mu.
A matsayinka na financial secretary na wannan ƙungiya, ko ya za ka bayyana yadda wato 'yan wannan ƙungiya ko kuma in ce shugabannin wannan ƙungiya suke iya bakin ƙoƙari domin ganin wannan ƙungiya ta tafi akan doron da ya dace wajen taimakawa ilimi da kuma son ci gaban a wannan gari namu na Kibiya?
To alhamdulillah, gaskiya dole na miƙa jinjina ga shugabannin wayannan ƙungiya na 2018 Kibiya Student Association, inda suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa duk abin da aka ɗauko an cimma shi. Ba don komai ba, kamar yadda muka sani, duk wani abu da za a yi a ƙungiyance na ba da tallafi na gudanar da duk wani abu na harkar ci gaba, dole sai da abin da ya shafi harkar kuɗi. To alhamdulillahi, gaskiya 'yan uwa shugabannin wannan ƙungiya da su kansu membobi suna ba da gudunmawa 100% wajen ganin cewa sun ba da dukiyarsu wajen ganin cewar an taimakawa al'umma. Gaskiya suna ƙoƙari, sai dai a ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tarar da abin a mizani.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga ilahirin 'ya'yan wannan ƙungiya da ma kuma sauran ƙungiyoyin ɗalibai na ƙaramar hukumar Kibiya?
To jan hankali na ga su 'yan wannan ƙungiya da dukkanin waɗanda suke ƙungiyoyi na taimakon ɗalibai da sauran al'umma shine, jan hankali na akan su shine ya kamata duk wanda yake cikin ƙungiya i zama jajirtacce, i zama tuƙuru, i zama yayi hidima 100% ga al'umma, domin duk abin da mutum yayi tun a ranar duniya zai fara girba zuwa ranar gobe alƙiyama. Saboda yin ba da gudunmawa ga al'umma ko marayu ko ba da ilimi ba ƙaramin nasara ba ne, ba ƙaramin gyara ba ne. Za mu samu nasarori na ɓangaren yaranmu su taso da kyakkyawar tarbiyya, babu shaye-shaye, babu sauran munanan abubuwa. Za su taso da su ma san kishin kamar yadda aka taimaka musu, su ma su taso da son kishin taimakawa na ƙasa da su.
Daga ƙarshe dai ƙungiyar ta samu tagomashin tallafin kuɗi har naira 30,000 daga wajen Honorable Alkasim Abdullahi Shike, wanda shine ciyaman na ƙaramar hukumar ta Kibiya. Haka kuma ta samu tallafin naira 20,000 daga Permanent Member 1 a Kano State Pension Fund, wato Honorable Mifada Bello Kibiya. To mai sauraro, da rahoton cibiyar addinin musuluncin shirin namu na Kibiya a yau zai da sa'aya. Don haka a madadin shugaban sashin labarai na gidan Ashir Gambo Journalist jihar Jigawa birnin Dutse, sai kuma wacce ta saita mana na'ura Maryam Usman Sarki Na'ibawa, sai kuma 'yan uwa abokanan aiki Umar Ibrahim Musa da kuma Ibrahim Sani Babatop, sai kuma wanda ya yi ziryar wato ganin cewa shirin ya zo gare ku Usman A. Usman Dando, ni Muktar Auwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku tara mako mai zuwa.
It's Allergy on the beat.
Allah ya dare gari ya waye, dukan duhun daren ya yaye, komai za ka yau ka yau dan Allah, domin ɗan adam yana kan hanya.
Allah ya yi dare gari ya waye, dukan duhun daren dai ya yaye. Komai za ka yau ka yau dan Allah, domin ɗan adam yana kan hanya.
Duniyan nan tana ban mamaki, wani mai kuɗi, wani bai da aiki, wani gwarzo, wani ya cika raki, wani mugu, wani mai tausayi, wani dolo, wani mai kwaɗayi. Every day, every night and day. Home on away, every day, every night and day. Home on away, jump around, rude boy, then get down. Mun fito daga downtown, daga downtown, jump around, rude boy, then get down. Mun fito daga downtown.
Allah ya yi dare gari.
Baki ring, ni ne king, ke queen. Ke matso baki ring, ni ne king, ga bling bling. Ke matso baki ring, tuntuni kina cikin raina, ke nake gani idanuwa na, na mace sabida so da ƙauna.
Dukan duhun daren dai ya yaye.
So nake kisan da ni, dan Allah kike kula da ni, ke ya kika kiya da ni. So nake mu je mu gaida baba, baba da baba da suna maraba. So nake mu je mu gaida baba, baba da baba da suna maraba.